أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة محسنة وسلم سلاما محسنا على سيد المحسنين وإمام المحجلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، عدد صفوف الملائكة وتسبيحهم وتقديسهم وتكبيرهم وتهليلهم من يوم الخلقة الدنيا إلى يوم القيامة، صلاة تملأ الأزل والأبد زمانا ومكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد يا صمد يا فرد يا حي يا قيوم يا معروف يا ذا الجلال والإكرام. الحمد لله، ما شاء الله. Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku a waɗannan kafafe da muka saba yin bayani game da fa'idoji daban-daban, ɗauka daga kan ɓangaren abin da ya shafi ayoyin Ƙur'ani, surorin Alƙur'ani, da ma saukoki da mukan yi bayani lokaci bayan lokaci da suka shafi Alƙur'ani, wanda dai duk addu'o'i ne da akan roƙi Allah kuma akan sami ijaba a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Baya ga nan akwai ɓangaren da ya shafi sunayen Allah, a asma'illahil husna, kamar yadda Allah ya ce ku roƙe ni da sunan Allah Allahu ko Ar-Rahman. Sannan kuma Allah ya ce yana da sunaye tsarkaka, ma'ana kyawawa, ku roƙe shi da su. Baya ga nan kuma har ila yau mukan taɓo ɓangaren da ya shafi tsirrai, ganyayyaki, saiwoyi da kauciccika da furanni, ɓangaren da itatuwa da dai makamantansu, duka mukan kawo su fa'idoji. Haka ɓangaren abubuwan da suka shafi ilimin falaki, ma'ana ilimin hisabi, da fannin abin da ya shafi wato a ɓangaren lissafi waɗanda suka shafi har ila yau da ilimin hisabin, domin ilimin hisabi yana da zurfi, yana da faɗi. Akwai ɓangaren astrology, ilimin tanjim kenan, akwai kuma ɓangaren astronomy, ilimin falaki, ilimin hisabi kenan. So duka mukan taɓo dai lokaci bayan lokaci idan mun samu dama wasu ɓangarori mu bayani, musamman a waɗannan shafuka, musamman shafinmu na Facebook page mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, sai kuma TikTok shi ma dai mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, sai kuma YouTube channel shi ma mai suna Gwani Mai Ismi Foundation. Duk mukan yi bayani lokaci bayan lokaci da izinin Allah. So insha Allahu Rabbi, a yau ma za mu ɗora game da wata fa'ida ta Yasin da ake yi mai matuƙar tasiri mai kuma ƙarfin gaske. Amma kafin nan, lambar da muka saba yin bayani ta shafinmu na WhatsApp da Telegram, lambar ita ce +234 81 33 33 22 89. Ma'ana alamar tara plus kenan, 234 81 33 33 22 89. Wannan ita ce lambar da muke amfani da ita ta shafinmu na WhatsApp da kuma Telegram. In Allah ya so ya yarda, a yau za mu yi bayani game da wani sirri na Yasin da ake yi mai matuƙan tasiri, kuma wanda yake sirri ne mujarrabi, wanda yake tafiya akan tartibi na kun fa yakunu. Sirri ne na Yasin da yake tafiya akan tartibi na kun fa yakunu. Domin idan aka ɗauki a kun fa yakunu aka rubuta, misali ka rubuta kun fa yakunu. To kun fa yakunu tana ɗaukan harfa ne a guda bakwai. Akwai kafun, akwai nunun, akwai fa'un, akwai ya'un, akwai kafun, akwai wawun, akwai nunun. Shine ya haɗa ya baka kun fa yakunu. Wannan kafun ɗin a alƙalma na hisabi yana ɗaukar adadi 20 ne. Adadi 20 yake ɗauka a alƙalma na hisabi. Ita kuma wannan fa'un ɗin, ko kuma in ce wannan nunun ɗin ta biyu, baya ga kafun na ɗaya a harafi, to wannan nunun ɗin tana ɗaukar harafi 50 ne. Sai fa'un tana ɗaukar adadi 80. Kafun yana ɗaukar adadi 20 ne, A alƙalma na lissafi na hisabi, nunin tana ɗaukar adadi 50, sai fa'un tana ɗaukar adadi 80, sai ya'un tana ɗaukar adadi 10, sannan sai kafin ta biyu wacce take ɗaukar adadi 20 har ila yau, sai wawun take ɗaukar adadi 6, sai nunin take ɗaukar adadi 50. So yadda ake aikin yasin ɗin shine, na farko in so samu ne ana so a fara aikin ran Lahadi. Idan aka irga harfan kun fa yakunu ɗin nan zai ba da harfa ne guda bakwai. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Kafin harafi ɗaya, nunin harafi na biyu, fa'un harafi na uku, ya'un harafi na huɗu, kafin har ila yau ta biyu harafi na biyar, wawun harafi na shida, sai nunin harafi na bakwai. Idan aka ɗauki aikin, in so samu ana aikin ranar Lahadi, kuma yadda ake aikin shi ne, bayan an yi alwala, an yi nafila raka'a biyu, bayan Fatiya da Alam Nashara, Fatiya da Izajiya, an sallame, an yi istighfari, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ai niyya akan buƙatar da ake so a fara aikin. So kuma ana fara karanta Yasin ce kafa 20. Ma'ana wannan kafin ɗin kenan. Za a karanta Yasin kafa 20. Idan an karanta Yasin kafa 20, to sai a ainihin karanta ya kafi, ya kafi, ya kafi. Za a karanta ya kafi ɗin kafa 20,000. Ya kafi, ya kafi, ya kafi, za a karanta kafa 20,000. So bayan an gama, sai a shiga ɓangare harafi na biyu, sai a karanta Yasin kafa 50. Yasin, sai a karanta surati Yasin tun daga farkonta har ƙarshe kafa 50. Bayan an yi kafa 50, to sai a karanta ya nuru, ya nuru, ya nuru, za a karanta shi shi kuma 50,000. Wannan ya nuru, ya nuru, ya nuru, za a karanta shi 50,000. So bayan nan kuma in an gama wannan, to sai a shiga harafi na uku. Harafi na uku kuma za a karanta Yasin ɗin ƙafa 80. Fa'un kenan, mun ce tana ɗaukar adadi 80, za a karanta Yasin ɗin ƙafa 80. Bayan an karanta Yasin ɗin ƙafa 80, sai a karanta ya fattahu, ya fattahu, ya fattahu, ya fattahu, ita kuma 80,000 ake karanta ya fattahu, 80,000. So a wannan a tartibi na farko kenan, mun fara da babban adadi ne da ake aikin. To bayan an gama ya fattahu 80,000, sai a shiga harafi na huɗu, shine harafin ya'un. To a nan kuma za a karanta Yasin ɗin ƙafa 10. Idan aka karanta Yasin ɗin ƙafa 10, sai a karanta ya yaƙinu, ya yaƙinu, ya yaƙinu. To za a karanta shi ƙafa 10,000. Ƙafa 10,000. Wani lokaci ana karanta yumnul manni, akan kuma karanta ya yaƙinu. Ko ka karanta ya yumnul manni, ya yumnul manni, ko ya yaƙinu, ya yaƙinu, ya yaƙinu, wanda ya fi sauƙi, ƙafa 10,000. Bayan an karanta Yasin ɗin ƙafa 10 a harafi na biyar, harafin ya'un kenan. Sannan harafi na a harafi kai na harafi na biyar. Harafi na shida, ko in ce harafi na huɗu kai, so shine za a karanta a harafi na huɗu, ya'un ɗin kenan. So harafi na biyar shine kafin har ila yau ta biyu. Akwai kafin ta farko ta kun, sannan akwai kafin ta biyu faya ku, ku ɗin nan. To wannan kuma har ila yau ita ma za a karanta Yasin ɗin ƙafa 20 ce a harafi na shida kenan. Sannan kuma harafi kai na biyar. Sannan bayan an karanta ta ƙafa 20, to sai a karanta ainihin wato harafi na farko mun ce ya kafi, to harafi na biyu kuma ana karanta ya karimu ne. Ya karimu, ya karimu, ya karimu. Za a karanta shi shi ma 20,000. Ƙafa 20,000. So wannan harafi na biyar kenan, kafun ɗin kenan. Sai harafi na shida ita ce wawun. Harafi na shida wawun, za a karanta Yasin ɗin ƙafa 6, sai a karanta ya Wahabu, ya Wahabu, ya Wahabu ƙafa 6,000. Ya Wahabu ƙafa 6,000. Ita Wahabun haka ake karanta ta. So a harafi na ƙarshe, wato harafi na bakwai, domin wawun ita ce harafi ta shida. Harafi na bakwai nunin. Harafi na nunin ta biyu mun ce ya nuru.
Ya Nuru ita ake karantawa. To harafi na bakwai shine ya Nafi'u, ya Nafi'u, ya Nafi'u. Shi kuma za a karanta shi a ƙafa 50,000 shi ma bayan an karanta Yasin ɗin ƙafa 50. Bayan an karanta Yasin ɗin ƙafa 50 sai a karanta ya Nafi'u, ya Nafi'u, ya Nafi'u ƙafa 50,000. Wannan babban adadi kenan wanda yake shine mafi ƙololuwa na ƙarfi wajen aiki, musamman aka tunkari wata babbar buƙata aka tasa ta a gaba. Idan aka tare Yasin ɗin gaba ɗaya zai ba da Yasin ɗin ƙafa 236. Muna kiran wani adadin wajaba 236. Ana kuma iya yin aikin zama guda gaba ɗaya. Sannan ana kuma iya yin aikin tsawon kwana 7 in mutum ba zai iya yin aikin zama guda ba, ko ba za a iya taruwa a zauna a janye aikin adadin zama guda ɗaya ba, kuma ba lalle mutum ɗaya ba, za a iya zaunawa ba fiye da mutum ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu su zauna su ainihin gama da adadin. Amma dai kowane harafi aka ɗauka sai an gama adadin sannan a shiga harafi na gaba, sai an gama karanta Yasin ɗin da sunan Allah sannan sai a shiga harafi na gaba. In ma taruwa za a yi aikin kenan. In kuma mutum ɗaya ne zai yi, to in dai ya gama harafi na farko sai ya shiga harafi na biyu, kuma in ya gama Yasin ɗin sai ya gama sunan Allah sannan sai ya zo ya shiga wani harafin. To wannan babban adadi ne wanda muka ce idan aka gama Yasin ɗin tana da adadi 236. So idan buƙata ce babba mai girma, ana yin aikin kullum haka har tsawon kwana 7. In aka yi kwana 7 ana yin yanka, a samu abinci a dafa, kuma a sadaukar da nama a raba ma almajirai sadaka. Idan kuma ya zamanto misali babu halin da kullum za a haɗa wannan adadin, to ana yin kullum daga ran Lahadi sai a ɗauki harafin farko Yasin ɗin ƙafa 20, sai a karanta ya kafi 20,000, aikin ranar Lahadi kenan. Ranar Litinin sannan sai a ɗauki a Yasin ƙafa 50, sannan sai a karanta a ya Nuru, ya Nuru ƙafa 50,000, aikin ranar Litinin kenan. Sannan ranar Talata sai a ɗauki Yasin ƙafa 80, sannan a ɗauki ya Fattahu, ya Fattahu ƙafa 80,000. Haka za a yi aikin tsawon kwana 7 har dai zuwa ƙarshen ranar Asabar, wanda zai baka Yasin ɗin ƙafa 50, kuma ya Nafi'u zai bada 50,000. Kowace rana an yi harafi ɗaya kuma an yi sunan Allah. In ba za a iya yi a rana guda a zama guda a janye adadin ba, kuma gobe ma a ƙara janye adadin ɗin gaba ɗaya har tsawon kwana 7, to a kwana 7 ɗin ana iya yin waɗannan harafan kumfa kunin insha Allahu rabbi. Sannan ƙaramin adadi wanda bai kai wannan adadin ba shine Yasin ɗin dai tana nan a matsayinta na 20 da za a karanta, amma sunayen Allah a maimakon wannan a karanta shi 20,000, to ana karanta shi 2,000 ne. Ma'ana kafi, ya kafi, ya kafi, ya kafi, za a karanta shi 2,000 ne. Sai wannan a maimakon ya Nuru da za a karanta 50,000, ana karanta shi 5,000 ne. Sannan fa'un ɗin nan ya Fatahu, amma dai Yasin ɗin tana nan a matsayinta na 50, ita babu ƙaramin adadi a nan. Sannan a fa'un ɗin idan an karanta Yasin ɗin 80, a maimakon a karanta ya Fattahu kafa 80,000, so ana karanta ta kafa 8,000 ne ita Fattahun. Sannan ya Fattahu, ya Fattahu kenan. Sai kuma ya'un wanda muka ce ana karanta Yasin ɗin kafa 10 a rana ta huɗu kenan. To a maimakon a karanta ya yaƙinu, ya yaƙinu kafa 10,000, ana karanta shi kafa 1,000 ne. Sannan sai kafin kaulasan na biyu, wanda shi kuma idan an karanta Yasin ɗin kafa 20, a maimakon a karanta ya Karimu kafa 20,000, to sai a karanta ya Karimu kafa 2,000. Sai kuma wawun, a maimakon ita dai Yasin ɗin tana nan kafa 6, idan an karanta ta sai a karanta ya Wahabu kafa 6 a nan, ko in ce 6,000. Ya Wahabun za a karanta ta kafa 6,000, ita ya Wahabu a nan 6,000 ake karanta ta. Sai kuma nunin har ila yau, idan an karanta Yasin ɗin kafa 50, sai a karanta ainihin wato ya Nafi'u kafa 5,000. So haka ake aikin ƙaramin adadi kenan. Shi ma ana yin aikin zama guda, ana kuma yin aikin kullum ka yi kamar yadda muka yi na bayani a baya na babban adadi har tsawon kwana 7 da dai sauransu. Wannan aiki ne dai mai ƙarfin gaske kuma mujarrabi, wanda da daman gaske na taɓa bayar da shi musamman a YouTube channel ɗinmu a wasu lokuta a baya, kuma da dama jama'a sun jaraba, an tabbatar da alhamdulillah an samu biyan buƙata.
An samu ijaba game da abin da ake nema a gurin Allah subhanahu wataala. Insha Allah rabbi za mu takaita a nan, da izinin Allah za mu ɗora akan wasu fa'idoji a gaba. A ci gaba da kasancewa tare da mu a waɗannan kafafe da muka saba yin bayani masu suna a wato Gwani Mai Ismi Foundation, waɗanda suke kan wato yanar gizo a shafinmu na Facebook, Gwani Mai Ismi Foundation, sai kuma wato YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, sai TikTok shi ma dai har ila yau mai suna Gwani Mai Ismi Foundation. Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa, Allah ya biya ma kowa bukatunsa na alkhairi. Alhamdulillah, masha Allah, sai mun haɗu a karo na gaba.